To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da yake ba da dama tun daga kan ɗan kallo, mai gidan dambe, har ma 'yan damben kansu, dama na faɗin albarkacin bakinsu, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kasancewa tare da ku a kowane lokaci, kuma haka wannan rana mata Alhamis, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu na wannan sabuwar shekara da muke ciki, shekara ta 2025, da ni za ku kasance. To masu kallo, da Allah ina neman afuwar ku da amincewar ku, musamman masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta tun daga kan YouTube, Facebook, Instagram da Twitter, har ma da TikTok. Ina neman afuwar ku da kuma yardar ku, zan ɗan yi magana kaɗan akan wani bawan Allah wanda ya zo yana mana ƙazafi, ko in ce yana ƙazafi akan harkar nan ta dambe, wanda daga jinsa yanda yake magana gaskiya da alama bai san ma menene dambe ba, kuma ba ma ya kallon dambe. Daga jin yanda yake magana, yanda kuma ya zo yana maganganu akan harkar dambe da 'yan damben kansu, yana musu ƙazafi, to da alama bai san harkar dambe ba. Wani mutum wanda ake kiransa Ibrahim, wanda ɗan da alama dai mutumin Maiduguri ne, to ya zo yana ƙazafi ga harkar dambe da kuma 'yan dambe. Masu kallon mu ɓangaren kudu, arewa, gurmaɗa, na san kuna tare da ni a koda wani lokaci. Kuma wannan bawan Allah na san kamar yadda zo yana faɗa yana cewa wai harkar dambe duk wanda ga yana dambe wai gidansa an gaji da shi, ko kuma ba mutum, yana alakanta masu dambe da alaka ta kamar mutanen banza ne. To bara mu ɗauko ɓangaren gurmaɗa kawai. Bara mu ɗauko daga mu fara da kan ɓangaren gurmaɗa. Yanzu ya zaka ce ɓangaren gurmaɗa a harkar dambe wai duk wanda kaga yana dambe wai mutumin banza ne, gidansa an gaji da shi? Misali in ka je birnin Kebbi, ɓangaren da gurmaɗa suka fi ƙarfi, za ga wani babansa yayi dambe, kakansa yayi dambe, ƙanin babarsa yayi dambe, ɗan uwansa yayi dambe, shi ma kuma ya zo ya ɗora ka kamar gadon damben yi. To ya zaka kira wannan wanda suka gaji wannan harka ka ce wai mutanen banza ne, wai harkan ma duk wanda ka ga yana wannan harka ta dambe mutum banza ne, gidansa an gaji da shi, ko kuma ka alakanta shi da wani alaka ta wani abu na banza? Kaga wannan magana ce ta banza ta wofi. Ibrahim, wanda da alama kamar yadda nace kai mutum Maiduguri ne, ka tsaya in za ka yi sharri ma to ka yi mai ma'ana wanda duniya ta fahimce ka, ba wai ka dinga zuwa kana kage kana kazafi akan dambe da harkar dambe gaba ɗaya ba, ba daidai ba ne. Kuma idan yanzu misali ka ce dambe gaba ɗayanta harkar banza ce, kai da alama dai ko dai kai ba Bahaushe ba ne, ɗan arewa ne kai, ina ka bar al'adarka? Da yawa wasu wurare suna da al'adunsu daban-daban. Wannan al'ada ta dambe, Bahaushe shi ma al'adar sai ya ɗauke ta. Ka zo kana muzunta al'adar nan, kana muzunta ta, kana kushe ta, kana cewa abun banza ce. Don haka ba daidai ba ne Ibrahim. Bara mu zo ɓangaren kudu. Ɓangaren kudu da yawa akwai wanda su ma ga dambe suka da yawa, zaka ga wasu masu sana'a fawa ne. An san kuma sana'a fawa da yawansu sun gaji dambe. Kaga in ka zo ka ce dambe aikin banza ne ko kuma shirme ne, ko kuma ka ce mata ka ce wa duk mai sana'a dambe kamar mutumin banza ne, wannan baka yi wa harkar ma'adalci ba. To bara mu zo ɓangaren Jamus, wanda sun fi yawa ɓangaren Sokoto da kaɗan daga cikin birnin Kebbi. Su ma da yawa wasu sun gaji wannan sana'a ne ta dambe. Ka zo kana ɓata su Ibrahim, kana cewa barayi ne, kaza kaza da sauransu da sauransu. Ba daidai ba ne, abin da kai kuskure ne. Kuma kai Ibrahim, idan har ka san harkar dambe, ka san menene dambe, ba za ka zo kana irin wannan kasafin ba. Idan misali ka bahagon 'yan sanda ya yi laifi, duka 'yan dambe ne suka yi laifi? Ba duka ne 'yan dambe. Wani ɗan damben ma wallahi ya fi ka ibada, wani ya fi ka ibada, wani ya fi ka kusanci da Allah, wani ya fi ka kyautata wa iyayensa. Ya za ka zo ka ce dukkan mutane jam'u, ka ce wai dukkan mutanen banza ne? Eh, saboda rashin adalci irin naka Ibrahim, saboda rashin adalci irin naka, ba daidai ba ne. Ka kiyaye irin wannan harshen naka. Idan bagon 'yan sanda ya yi laifi, ba kowa ne ya yi laifi ba. Kuma Laifin da kake cewa din yayi, ka tabbatar yayi? Baka tabbatar ba tunda baka wurin. Haka kwanaki na fito na ɗan yi sharhi akan Bahagon 'Yan Sanda da kuma rasuwarsa da ake ta yayatawa ta ya rasu. Wasu sun fito suna ta kalubalanta na, suna cewa wai in fito in faɗi abin da yi. Ni a wa zan fito in faɗi abin da yi? A gabana aka yi? Ko 'yan sandan da suke riƙe da shi yanzu, ai zargi zaka ga sun ce zargi, abin da ake zargi shi ake kira an ce suspect. Ko su ba sa tabbatar da mutum yayi laifi har sai an tabbatar yayi laifin. Kuma za ga 'yan sanda ma ko sun tabbatar da mutum yayi laifi, za ga suspect suke ce masa, wa'ana suspect wanda ake zargi. To kun fito kuna cewa in fito in faɗi abin da ni a wa zan fito? Kuma misali da Allah ya tambaye mu, kudu, arewa, gurmaɗa, dan Allah dan annabi, wannan abin da Bahagon 'Yan Sanda ake zargin sa ya aikata, menene? Mu cire adawa, cire ɓangaren Jamus, kudu kake ko ɓangaren gurmaɗa kake, wannan abin duka ya shafe mu, dan abin bakin ciki ne a gare mu. Ɓangaren gurmaɗa kake ko ba kudu ne kai kake, wannan abin bakin ciki ne saboda ɗan wasan ka ne, kuma ɗan wasan ka ne wanda yake faranta maka rai a wani lokaci. Ba abin farin ciki ba ne in Bahagon 'Yan Sanda ya aikata wannan abin. Gurmaɗa, ɓangaren gurmaɗa kake ko kuma ɓangaren kudu kake, babu, ba abin farin ciki ba ne. Dan abin bakin ciki ne a ce ɗan wasa kowanne ɓangare yake ana zargin sa ya aikata irin wannan abun. Ka gani? Sannan a bari ita hukuma ta fitar da gaskiyar abin da ake zargin sa. Idan ta fitar ta ce eh, ya aikata wannan laifi, shikenan, samina wa da'ana, sai mu bi, sai mu ce kuma Allah ya kiyaye, ya kiyaye gaba, Allah ya tsare kuma sauran 'yan wasan mu wanda muke tare da su. In kun hukuma bata tabbatar cewa yayi wannan laifi ba, sai mu ce Allah ya kiyaye, ibtila'i ne, Allah ya cire shi. Amma ba namu ba ne farin ciki ko dan ba ɓangaren ka yake ba. Ba namu ba ne ka ji daɗi wai a ce ai ba wasu ga suna ta yada abun. Ba abun farin ciki ba ne. Kudu kake ko gurmaɗa kake, ba abun farin ciki ba ne. In ma Jamus kake wanda dan wasan ka ne, ba abun farin ciki ba ne dan ya aikata wannan laifi. Misali in ma ya aikata ana zargi, abun bakin ciki, abun a taya shi bakin ciki ne, kuma abun a ce Allah ya kiyaye gaba ne, Allah ya kiyaye kuma wasu ƴan wasan mu din wanda suke sha'awar yin irin wannan ma. Balantana ba na san ba ma wanda za a ce yana sha'awar irin wannan abu. To muna fata Ibrahim, da Allah ka kiyaye harshenka. Kuma ku masu kallo, masu kallon harkar dambe, musamman kudu, arewa da gurmaɗa, abun ku fito ku maida wannan mutumin raddi ne, dan abun da kuke so yake batawa. Abun ku fito ku mayar masa da raddi ne, kudu da arewa da kuma gurmaɗa ɗin masu kallon mu. Abun ku kan kuma ba ma sai mun fito mun yi maida masa, mun masa martani ba. Ku ƴan kallon ku ya kamata ku fito ku maida masa martani, saboda ya yi jam'u, ya ce sana'ar gaba ɗaya aikin banza ce, sana'ar gaba ɗaya ta mutanen banza ce. Ya ce duk wanda yake wannan sana'a an gaji da shi gidan iyayensa, ko ɓarawo ne shi ko wani abin da ya kamata haka. Ba daidai ba ne Ibrahim, ka kiyaye harshenka. Idan ka ƙara irin wannan abun, irin wannan ƙazafin, wallahi tallahi za mu ɗau mataki a kanka, don baka wuce doka ba. Baka wuce doka ba. Yanzu za a fito a ce kai sana'ar da kake yi abun banza ne, a ɓata ta, alaƙanta ta da ta'addanci. Duka ne kowa ya zama mutumin banza? Ba kowa ya zama mutumin banza ba, akwai mutanen arziki. Kamar yadda na gaba, wasu a cikin sana'ar nan ita suke taimaka iyayensu, ƴan uwa da komai da komai. Ka fito kana ɓata su, kana cewa barayi ne da sauransu da sauransu. Kowa ne, kowa ne in kai laifi, in mutum ɗaya laifi, kowa ne ya laifi. Ibrahim wanda kake, kamar yadda nace dan Maiduguri ne kai, Maiduguri tana tarihin dambe. Hisa nace kai da alama ma ba ma ka kallon dambe, kawai ka fito ne kara da kila kila kana kiyayya da abun, ka fito kawai kana kazafi. Maiduguri tana tarihin dambe. In ka bi irin su Awul dan Maiduguri da sauransu, ɗan Maiduguri ne, kuma sana'ar nan sun yi ta sun gama lafiya. Me yana ka zaka fito kana kazafi, kana mutane ƙarya da ƙage? Baka wuce doka ba wallahi. Ina gargaɗar ka Ibrahim, baka wuce doka ba wallahi tallahi. In ka fito ka ƙara irin wannan ɓatancin ga harkar dambe, za mu ɗau mataki na hukuma a kanka, don baka wuce doka ba. Muna gargaɗar ka, ka kiyaye, ka kiyaye. Kuma yan uwanmu ma'abota bibiyanmu a shafukanmu na sada zumunta da kuma masu sha'awar wannan harka ta dambe, ya kamata ku fito ku gargaɗi wannan mutumin, ku yi masa gargaɗi na musamman. Ina kuwa fatan alkhairi, kuma muna tare da ku 100% masu kallon mu. Ina ne kamar yadda da farko na nemi afuwar ku kafin yi wannan bayani.
Komai ku ga ina yi da yadda ku nake yi, kuma sai dan soyayyar ku muke. Duk abin da kuka ga muna yi dan soyayyar ku muke yi. Masu kallo, ina tare da ku 100%. Kamar yadda na faɗa, ni ɗan adam ne. Dan Allah, dan annabi, dan soyayya da kuke wa annabin rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a shirye-shirye na da nake yi, idan kun ga na yi kuskure, dan Allah ina rubuta nambobin wayana a jikin sikirin ɗin wayoyinku. Dan Allah a kira ni personal a yi min gyara, ba zagi ba. Dan adam ne, zan iya yin kuskure ne. A kira ni personal a min gyara, saboda na yarda da ku, saboda soyayyar da kuke min ne yasa kuke da ku kalli shirye-shirye na. In aka na yi kuskure, a kira ni a min gyara. Dan adam ne, zan ɗauki gyara. In wani abu ne ba daidai ba, a kira ni a ce gashi kai waje kaza kai ba daidai ba, waje kaza kai ba daidai ba. In kuma abin da daidai ne, a zo a ce waje kaza kai daidai, waje kaza kai daidai. Duka abu ɗaya muke wa, da ku ƴan kallo ɗin da mu da muke kawo muku wasannin a kowane lokaci, abu ɗaya muke wa. Idan babu ku, mu ma babu mu. Dan idan ku ƴan kallo babu ku, da ku muke alfahari, da wa za mu yi alfahari in ba da ku ba? Ina muku fatan alkhairi, ina gaishe ku kuma gaisuwa ta musamman. Ina yaba muku da lokacin da kuke ba mu ku kalli tashoshinmu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ba ku abin da kuke nema duniya da lahira. Allah ya kare mu daga hau, Allah ya kare mu daga hau. Allah ya tsare dukkan musulmi da shiga ibtila'i ko a ina yake. Ne kuwa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nagode.